Ya inganta cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya idar da sallah, sai ya yi zaman sa inda ya idar da sallar ba tare da ya canza guri ba, ba tare da alwalarsa ta warware ba, mala'iku za su ci gaba da cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu wa Allahumma arhamhu. Sun riƙa faɗin wannan har lokacin da mutum ya tashi ya bar gurin ko alwalarsa ta warware. In ɗayan biyu ya faru daga cikin wannan, to sai su ƙyale shi kuma su ci gaba da yi ma wani. Amma ba za su bar roƙa masa gafara ba, ba za su bar roƙa masa rahama ba har lokacin da alwalarsa ta warware ko shi din ya tashi ya shiga wani harkar na daban, yanzu kuma ya gama da zaman ƙarshen sallah. Amma da sharadi, kamar yadda hadisin ya zo da shi, ya zauna a inda ya yi sallah. Mun fahimci wannan? So wannan ke nuna maka kenan kuskuren waɗanda da an sallame za ka samu sun tashi sun koma bayan masallaci su je su zauna. Da ka tashi shikenan, iya mintunan da kai shikenan sun gama. Amma da za ka zauna har kowa ya fita, to kuma ba za su bar yi maka wannan addu'ar ba har sai alwalarka ta warware ko kai ka tashi ka bar guri.